الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب أدب الخلاء أو آداب أدب كو باب أدب الخلاء، babin da ya zo na karantar da mutane ladabin zuwa biyan buƙata ko mutum zai zagaya zai kewaya. Ma'ana addinin shari'ar musulunci tana da ladubban da take son a yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo duk abu komin girman shi komin kankantarsa ko menene, tunda yana da alaka da shari'a, abin da ya zo ya ilmantar, ya sanar da mutane, ya tarbiyantar da al'umma a kai kenan. Shine zai karantar da mu, mala ya kawo muna abin da manzon Allah ya faɗa, yanda manzon Allah ya ladabtar da mu in mutum za shi ya tsuguna ya biya bukatarsa. Sai mutum ya yi yanda ya ga dama, ko shari'ar musulunci na da tsarin da ta tsara mishi. قال أخبرنا الشيخ الإمام رحمه الله سبحانه وتعالى قال حدثنا الإمام الحسين ابن مسعود قال أخبرنا عبد الوهاب ابن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز ابن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم وحول السند، وأخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال حدثنا قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسين الجيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا ابن عيينة عن ابن عجلان عن القعقاع بن حكيم عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه صلى الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، سيدنا أبو هريرة ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai kun san Abu Hurairah yana akwai littafin na Garawiyatul Islam, akwai tun shekaru 50 baya akwai littafin da aka yi na suka Abu Hurairah kawai. Ba abin da ba a yi ba a 70s biyu, ba abin da ba a yi ba a Masar, a rubuce a menene da menene da menene, ba wulakanci da ba a yi mishi ba. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innama ana lakum mithlul walidi fa idza dhahaba ahadukum ila al-gha'iti fala yastaqbil al-qibla wala yastadbirha li gha'itin wala bawlin وليستنج بثلاثة أحجار، ونهى عن الروث والرمة وأن يستنجي الرجل بيمينه. هذا حديث صحيح رواه ابن المبارك عن محمد بن عجلان وقال إنما أنا لكم بمنزلة الوالد أعلمكم صلى الله عليه وسلم. إنما أنا لكم بمنزلة الوالد مثل الوالد، ni kaman mahaifinku ne, kaman ubanku ne, kaman mahaifinku ne, ina karantar da ku. Me yasa manzon Allah ya kawo wannan muqaddima? Ai ni fa kaman mahaifin iya, kaman ubanku ne, kaman mahaifinku ne. Saboda me? Saboda ya jawo hankalinsu kada su ji nauyin tambayan wani abin da suke bukatan tambaya. Yaro yana jin nauyin tambayan uban shi wani abu, komai ya gani tambaya yake, komai ya gani tambaya yake. To manzon Allah ce kada ku ji nauyi, balle wannan abin ya danganci kaza kaza, duk abin da ya danganci addini ko tambaya za a fada muku daidai ne ni a wajena. Fa iza zahaba ahadukum ila al-gha'id, in ɗayan ku ya je zai zagaya, fala yastaqbil al-qiblata wala yastadbirha li gha'itin, kada ya fuskanci al-qibla kuma kada ya ba al-qibla baya, wala baulin, saboda ga'iti ko bauli, wal yastanji bi thalathati ahjarin, in kuma zai yi tsarki da ruwa ya wanke, inda hoge ne ya samu hoge guda uku. Wana ha anir rausi, manzo Allah ya hana a yi tsarki da tarosu, warrimma da ridagaggen kashi, wa an yastanji ar-rajulu bi yaminihi, ya ce kuma kada mutum yayi istinja'i da hannunsa na dama. To istinja'i wannan mas'alar za ta yi daidai, kar mutum ya istinja'i da hannunsa na dama. To in zai yi tsarki da hoge fa, iyaye zai yi?
In zai yi tsarki da hoge a hannun zai yi da hannun hagu, amma in zai yi tsarki da hoge ma azzakarinsa ya zai kama da wani hannu ne ya yi tsarki da menene? To kuma hana shi da dama, ya zai kenan. Haza hadithun sahihun. Qala Abu Sulaiman al-Khattabi, Abu Sulaiman al-Khattabi radiyallahu anhu ya ce, qawluhu innama ana lakum bi manzilati al-walidi كلام بسط وتأنيس للمخاطبين لئلا يحتشموه ولا يستحيوا عن مسألته فيما يعرض لهم من أمر دينهم. أي أم فهم شاب فرقه. كما لا يستحي الولد عن مسألة الوالد فيما عنا وعرض له. كما يدى yaro ƙarami duk abin da ya gani ba sai tambayi baban shi, me wannan, me wannan, ko ina hukuncin wannan. Wa fi hadha, ya ce wannan hadisin na nuna muna bayanu wujubi ta'atil aba'i. Yace wannan hadisin na nuna mu cewa wajibi ne mutum ya yi ma iyayensa biyayya. Wa annal wajiba alaihim ta'dibu auladihim, abin da yake wajibi kuma akan iyaye su ladabtar da 'ya'yansu, su koya musu ilimi, su koya musu ladabi. Wayannan maganganu fa aka ce a ladabtar da mutane, a koya mutane fa matsaloli ne da ba a fahimtar me ake nufi, sai daga baya natija ke bayyana. An fahimta? Ka ilmantar da ɗanka, ka koya masa mai ladabi, ba ka ba ne ba? Ina mana ka ilmantar da ɗanka ko ‘ya'yanka ka koya musu ladabi, sai shaiɗan ya zo sai ya ɗauke ku kan hanya, sai ya haɗa ku fada da jama'a, sai ku manta cewa yanzu fa ba ladabtar da ‘ya'yan muke ba, muna nuna musu rashin kunya ne fa, rashin mutunci su yi ma wa'yansu. Wata rana zai zo ya bayyana. An fahimta? Wata rana zai zo ya bayyana. Amma duk ɗan da uban shi ya karantar da shi ilimi da ladabi, ba za a taba samun shi ya shiga wani hanya da yake rusa kan shi, yake rusa komai da komansa. Ka koya ma ɗanka ilimi da ladabi, da ilimi da ladabi, abin da aka ce ka koya masa kenan, ba ka koya masa hayaniya da jayayya ba. To matukar kana da ka ja daga nan, wa'ancan sun ja daga, wa'ancan sun ja daga, shekara 50 60 kuna jayayya, duk abin da zai fito ƙarƙashin ka ko gidanka ba ladabi kake koya musu ba, jayayya kake koya musu. A'a, ba haka nan ba ne? Haka ne ko ba haka ba ne?
Shine Bahaushe ya ce kowane tsuntsu kukan gidansu.
Wa ta'limuhum ma yahtajuna ilayhi min amri ad-dini, ka ilmantar da su abin da suke buƙata na al'amarin addini. To sai malam ya zo zai kwankwance muna, ai yanzu mun manta da wane ne makanikin kalmomi, Imamun Nasa'i ko Imamun Nasa'i. To gashi shi nan sharhi sunna ga Imam al-Baghawi ya ce qawluhu wal yastanji, wal yastanji. To wai kalman istinja'a ma a larabci me asalinta? Aslul istinja'i fil lughati, asalin kalmar istinja a cikin lugar larabci الذهاب إلى النجوة من الأرض لقضاء الحاجة. الذهاب إلى النجوى، kaje wajen da akwai tsauni, akwai tudu, akwai tudun yashi da kasa da menene, inda in ka tsuguna nan duk wanda ya fito can ko ai ba wanda zai ganka, shi ake cewa annajwa. Wan najwatu almurtafi'atu minha kanu yastatiruna biha idza qa'adu litakhalli. Suna suturce kansu ne in suka zauna za su biya buƙata, bauli ko mai ga'iti, sai a nemi inda tudun kasa yake. Don ka tsuguna nan duk wanda ya bullo can ko gefe ba wanda zai ganka, sai ka suturce kanka kenan ko. Faqila ala hadha kad istanja ar-rajulu ay azala an-najwa an badanihi, wan najwu kinayatun anil hadasi. Yana tafiya kama kunniya anhu bil gha'iti, kama yadda ake ce gha'it. الغائط ليس اسما لما يخرج من بطن الإنسان، إنما الغائط المطمئن من الأرض. وكان من عادة العرب إذا ذهب ليخرج ما في بطنه يختار لنفسه مطمئن من الأرض. وأصل الغائط المطمئن من الأرض، نصص وجهك. كانوا يتابونه للحاجة فكنوا به على نفس الحدث. Inda ake zuwa a tsuguna ɗin, sai suka ɗauki sunan shi suka ba abin da ke fita, sai aka sami suna al-gha'it.
Karahiyatan li zikrihi bi khas ismi, saboda ba a son a ambaci sunan shi da aka sani, sai a ɗauki wani suna a bashi. Wa qila, aka ce al istinja'u naz'u shay'i min mawdi'ihi, aka ce istinja'u shine cire abu daga inda yake. Wa minhu qawluhum najawtu rutaba wastanjaytuhu idza janaytuhu wastanjaytu alwat idza janaytuhu, ka cire rutab. Wastanjaytu alwatara idza khallasta, wastanjaytu alwatara idza khallastuhu min asna'i al-lahmi wal azmi. Ai kibiya an haka rabe dabba, sai a je a cire, a zare ga kashi ga nama, sai ka cire wannan abin, sai ka ce ka istinja'i kenan. War rimmatu, abin da ake ce man rimma, al-izamul baliya, kashin da ya radaddige ya tsufa ko. Summiyat rimmatan li'anna al-ibla tarummuha ay ta'kuluha. Mala yana ba da, yana sauƙi haƙƙi ko. Qala Allah ta'ala man yuhyi al-izama wa hiya ramim. Ya fito fili. War ramimu mithlu rimma. Wa fil hadith min al-fiqh, ya ce hadisin na karantar da mu fiqhin me? Annahyu an istiqbal al-qiblati wa istidbariha ala qada'i al-haja. An hana in zaka tsuguna bawli ko ga'iti kada ka fuskanci al-qibla, kada ka ba al-qibla baya, ladabin kenan. Wa ikhtalafa ahlul ilmi fihi, sai ya ce to malamai sun ƙari juna ilimi a cikin fuskantar alqibla ko bashi baya wajen ga'iti ko bauli, me malamai suka fada a ciki, kowa zai bayyana wujhatu nazarihi. Fa zahaba jama'atun ila ta'mimin nahyi, wasu malamai suka ce wannan hanin ya gama komai da komai, ko fili ne sahara ko a'a cikin gida, ko akwai gini ko ba komai, suka ce duk hani ya hana. Kamar yadda ba za ka saya farfajiya cikin daji ka fuskanci alkibla, haka kuma cikin gida in akwai gini aka ce kar ka fuskanci ɓangaren alkibla, kar ka bashi gaba, kar ka bashi baya. Suka ce duk wannan hanin ya ƙunshi duka. Wa taswiyatu bayna as-sahara'i wal bunyani, yuru to waɗanda suka faɗi haka su wane ne? Yurwa zalika an Abi Ayyub al-Ansari, mazhabin Abu Ayyub al-Ansari kenan. Wa huwa qawlu Ibrahim an-Nakhai, kamar Ibrahim an-Nakhai, wa Sufyan ath-Thawri wa Abi Hanifa wa Abi Hanifa. Wayannan manyan malamai su wajen su hanin ya ƙunshi ko fili ne, sarari ne, ko cikin gini ne. Wa tajja haula'i bima, to wa'annan meye ne hujjansu? Sai suka ce, sai malai ce akhbarana Abdul Wahhab ibn Muhammad al-Kisai قال أخبرنا عبد العزيز ابن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم وحول السند قال وأخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي وأبو الفضل محمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا سفيان عن الزهري عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي أيوب الأنصاري عن النبي صلى الله عليه وسلم. انتهى السند إلى أبي أيوب الأنصاري الصحابي الجليل. Yace manzon Allah annahu naha an nastaqbila alqiblata li gha'itin aw bawlin walakin sharriqu aw gharribu. Ana magana dai da mutanen Madina, kada ka fuskanci alqibla ko kuma alqibla baya, sai ku fuskanci gabas ko yamma, abin nan sharriqu aw gharribu. To mutanen Madina kenan. In ka san alqibla inda sai ka kiyasta, sai ka kalli inda alqibla ke kallo, sai ka kauce wannan, sai ka canza. In alqiblan ku na kallon nan ne da haka, sai ku yi haka. In alqiblan na haka ne, sai ku yi haka. Abinda aka ce ayi kenan ko. Qala ya ce faqadimna shama, sai muka izo da aka zo aka yi buɗe, aka yi futuhat, sai muka je kasan Sham. Fawajadna marahida kalbuniyat qad buniyat qibala alqiblati, sai muka samu duk ban dakunan su an gina suna kallon alqibla ne. Fanan harifu wa nastaghfirullah, tunda ba zai yi aje duk ban dakuna a rusa su a canza musu ba. Yace sai mu istighfari, muna istighfari tunda an ce kada mu yi mun yi. Wannan ka zama wannan mazhabin yana da ƙarfi a wajen su kenan ko? Eh, saboda a cikin lokaci korarren lokaci da manzo Allah ya zo sallallahu alaihi wasallama, bayan manzo Allah sayyidina Abubakar da Umar, tsakanin wannan khulafa guda biyu aka buɗe gabas da yamma, kasan Farisawa, Majusawa duk aka gana su.
To shi yasa suka kullaci Abubakar da Umar, saboda zamanin su aka hana komai, aka ci su da yaki, ba su da ƙarfi. Aka je kuma ƙasar Rum, don ka ce Sham, ƙasar Sham a cikin Rumawa, ƙasar Rum ne, cikin Garab suke. Kamar yadda yanzu ƙasar Sharq wal Gharb, ƙasashen kaza da kaza da ƙasashen kaza da kaza su ne ƙarfin duniya ko? To haka da suke zamanin kafin a zo tun jahiliya har aka zo addinin musulunci ya zo zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zamanin Abubakar da zamanin Sayyidina Umar, aka gama da waɗannan baki ɗaya suka zama kasan musulmai. Don sai da Muawiya ya zo ya zama, ya je ƙasar Sham ya zama shugaba. An fahimta? Ya zama shugaba ƙasar Sham. Sai ya yi ba Sayyidina Umar wani mamaki, sai ya saka yadda suke yi, ka ji tsoro na farko, tsoro na biyu, na uku, na huɗu, kafin ka kai wajen sarki ko shugaba sai ka tabbatar da cewa lalle ana mulki wajen nan. Shi sai na Mu'awiya yi, akwai wanda shi bai yadda Mu'awiya zama khalifa ba, yana jayayya. To Mu'awiya an san shi da mai kiyasa, an san shi da kaifin hankali da iya dabarar siyasa. Sai ce a taho da shi. Sai ba da shigowanka za ka ga sarki ba fa ko shugaba ba, shi ga tsoro na farko da duk abin da ke ciki, ka tsallaka da duk abin da ke ciki, ka tsallaka da duk abin da ke ciki. Yana zuwa yana ganin Muawiya, assalamu alaika ya Rasulallah. Kai da kace baka yadda khalifa ba ne, kaga ya rudi. Sai aka zo Sayyidina Umar, Muawiya, Sayyidina Umar ce yaya zaka je? Yace ai ranka ya daɗe, in ba haka muka yi da su za su ci nama mu danye, sai mun nuna musu mu ma mun iya. An fahimta? هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد بن علي بن عبد الله، وأخرجه مسلم عن زهير بن حرب وغيره، كل عن سفيان ابن عيينة. To ai an ga wannan mazhabi suka ce wannan hani ya shafi ko ina, ko cikin gida ne ko daji ne. Ko wal marahidu jam'ul mirhad, ban daki kenan, ban dakuna. Wa huwa al mughtasalu, wajen wanka. Yuqalu rahaltu thawba idza ghasaltuhu, ashe ainihin rahaltu mana ghasalt, wajen wanka kenan. To shine aka sa. To wa'yan sai ga nan wajen wanka ne, nan wajen ban daki ne. To yanzu sai a yi shi duk waje ɗaya. An fahimta? Wa arada biha al mawadi allati buniyat lil gha'it, kuma ya fito fili. Wa qawluhu sharriqu aw gharribu, hadha khitab li ahli al Madina. Mutanen Madina ake ma wannan magana don su lokacin su ne alkibla suke kallon Baitul Maqdis. Wali man kanat qiblatuhu ala zalika as-samti, fa amma man kanat qiblatuhu ila jihati al-mashriqi aw al-maghribi fa innahu yanharifu ila al-junub aw al-shimal. An fahimta? Su wa'annan wanda suka ɗauki mazhabin hanin ya ƙunshi daji ne ko cikin gida ne. Wa dhahaba jama'atun min ahli al-ilmi ila an-nahyi an al-istiqbal wal istidbar fi as-sahara. Yace wayannan malamai kuma suka ce hanin da aka yi in waje ne, farfajiya, daji ne. Amma fil abniyati fala basa fiha bi istiqbaliha wa istidbariha. Amma in gidaje ne da aka yi aka yi bandakuna a ciki, babu laifi ko an fuskanci gabas ko yamma ko menene da menene, suka ce wannan babu damuwa. Wa huwa wa kuma wani malamai suka ɗauki wannan, wa huwa qawlu Abdullah ibn Umara, wa bihi qala ash-Sha'bi wa Malik wa Shafi'i wa Ishaq ibn Rahawayh, wa hamalu hadith Abi Huraira wa Abi Ayyuba ala as-Sahra'i wa ihtajju bima. Suka ce wancan hadisi Abu Hurairah, Abu kaza kaza, ana magana ne kan in daji ne ko farfajiya ko fili inda ba gini. Amma in cikin gini ne suka ce a'a. Mecece hujjanku? Qalu qala akhbarana Abdul Wahid ibn Ahmad al-Malihi qala akhbarana Ahmad ibn Abdullah an-Nu'aymi qala akhbarana Muhammad ibn Yusuf qala haddathana Muhammad ibn Isma'il qala haddathana إبراهيم ابن المنذر قال حدثنا أنس بن عياض عن عبيد الله عن محمد بن يحيى بن حبان عن واسع بن حبان عن عبد الله بن عمر قال an karbo daga sayyidina Abdullahi dan Umar ya ce shi zai abin da ya gani, ya ce Irtaqaitu fawqa baiti Hafsa li ba'd hajati. Yace na je gidan yar uwata Hafsa saboda buƙata na kai, na je gidan yar uwata. Fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqdi hajatahu mustadbir al-qibla mustaqbil ash-sham. Sai raga manzon Allah a cikin gini ne yana kallon Sham, yana ya kuma ya ba al-qibla baya. An fahimta? Wannan kuma hadisi Buhari mun karanta shi, Buhari da Muslim. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة عن محمد بن بشر العبدي عن عبيد الله بن عمر. عبد الله بن عمر abin da ya gani kenan ba hujja bace ba. To yaya za a yi a rinjayar da wannan kan wancan? Yace wancan ana nufin daji ne, wannan gashi na ga manzon Allah yayi wannan, ya keɓance wannan hukuncin, ya mana a waje kenan, a farfajiya, a daji, amma cikin gini ba hana ba kenan ko. Sai kuma hadisi na biyu. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر ابن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى بن حبان عن عمه واسع بن حبان عن عبد الله بن عمر أنه كان يقول، عبد الله بن عمر يا kasance yana fadar cewa inna nasan yaquluna, ya ce wasu mutane suna fadar cewa idza qa'adta li hajatika fala tastaqbil al-qibla wala baitul maqdis. Suka ce in ka je ka tsuguna zaka biya bukatanka, kada ka fuskanci al-qibla ko baitul maqdis. Fa qala Abdullah ibn Umar, sai Abdullah ibn Umar ya ce laqad bitahqiq laqad irtaqaitu ala zahiri baitina, na hau saman gidanmu. Fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala labinataini, sai na ga manzo Allah kan tubali guda biyu, kan bulo guda biyu ya hau, mustaqbil baitul maqdis li hajatihi. Kuma hadisin sahihi ne. To yanzu ya za a yi rinjayar da mazhabin Abdullahi dan Umar ko kuwa a wancan mazhabin? Wanne ne fi rinjaye? Mazhabin Abdullahi dan Umar ko? هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن يوسف عن مالك، وأخرجه مسلم عن عبد الله بن مسلمة ابن قعنب عن سليمان بن بلال عن يحيى بن سعيد. Sai hadisi kuma na uku. قال أخبرنا محمد بن الحسن الميربندكشاني، سورة ما حديثي كده. قال أخبرنا أبو العباس أحمد بن محمد بن سراج الطحان قال أخبرنا أبو أحمد محمد بن قريش ابن سليمان قال أخبرنا أبو الحسن علي بن عبد العزيز المكي قال أخبرنا أبو عبيد القاسم ابن سلام وحدثنيه هشيم عن يحيى بن سعيد الأنصاري قال أبو عبيد وحدثنيه يحيى بن سعيد القطان عن عبيد الله بن عمر كلاهما عن محمد بن يحيى بن حبان عن عمه واسع بن حبان عن ابن عمر قال يتي ظهرت على إجار لحفصة. ظهرت ناهو إجار سطح كينان سطوح. Nan ba mu da shi kasashenmu, amma ƙasashen Laraba duk in an yi bene, in an yi gida aka yi bene na ukun sai a yi ɗakin, sai a bar shi ba za a ɗora bene ba, to sai a yi shi kaman wajen hutawa kenan. Lokacin zafi nan ake hawa daban ɗaki da komai, nan ake hawa ana bacci har gari ya waye cikin zafi, saboda zafin Madina akwai zafi sosai. To sai ga kowane gida an yi mishi stu sath kenan, shi ake ce masa sath. Yace na hau wannan wajen. Wa qala ba'duhum ala sathin fara'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisan على حاجته مستقبل بيت المقدس مستدبر الكعبة. هذا حديث صحيح. الإجار هو السطح وجمعه أجاجير وأجاجرة، وهو من كلام أهل الحجاز وأهل الشام. وواسع هو واسع بن حيان ابن حبان ابن منقذ بن عمرو الأنصاري المدني مازني. وروي أن عبد الله بن عمر أناخ راحلته مستقبل القبلة. Yace an rawaito cewa Abdullahi dan Umar ya kai tsayar da abar hawansa, rakuminsa ko abar hawansa ne Yana tana kallon alqibla, shi ya tsaya gefenta, bayanta yana bawali. Sai aka ce ya zaka kana fuskantar alqibla? Yace ai akwai kariya tsakanina da alqibla. An fahimta? ثم جلس يبول إليها فقيل له أليس قد نهي عن هذا؟ قال إنما نهي عن ذلك في الفضاء، إنما نهي عن ذلك في الفضاء. أبلا عمر يا تبتد هكا كينا. فإذا كان بينك وبين القبلة شيء يسترك فلا بأس. An fahimta? Waqto shikenan za a iya rinjayar da mazhabin Abdullahi dan Umar ko kuwa har yanzu da saura? Za a iya ko za a iya ba? Da hujja ko ba hujja? Wa qila fil farq bayna as-sahara'i wal bunyan, ya ce yana cikin abin da yasa aka bambanta tsakanin sahara da kuma gini, fili da kuma gini. Inna as-sahara la takhlu an musallin min malakin aw insiyin aw jinniyin. In ka tsaya sahara za ka yi bawali ko za ka yi wai tsakaninka da duk ila da mala nihaya, mai yiwa akwai mala'ika yana sallah ko aljani ko ɗan adam, ba ka ganin su. To in ka tsuguna su suna kallon al'auranka kenan. Fa idza qada mustaqbil al-qiblati aw mustadbiraha rubbama yaqa'u basaru musallin ala awratihi fanuhu an zalika. Wa hadha al-ma'na ma'munun fil abniya. Yace wannan ma'anan ba za a same shi ba cikin gini. Cikin gidanka ne aka yi ban daki, to shikenan duk inda ka fuskanta babu damuwa. Fa innal hushusha yahduruha ash-shayatin. Wa qawlu wal yastajbi thalathat ahjarin, da ya ce ai istinja'i da duwatsu hoge uku, fihi dalilun ala anna al-iktisara ala aqall minha la yajuz. Aka ce ai tsarki da hoge uku, to in kai da hoge biyu yayi ko bai yi ba, in ya tsaftatar da wajen, za a ce ya tsaftatar da wajen ne ko ya tsarkaka wajen? Ya tsarkake wajen? Eh? Ruwa daban, hoge fa daban. Ruwa za ka sa ruwa ne ka wanke wajen, wannan ko dutse ne za ka sa ka katse abin da ke wurin, yaya wajen zai saura? Eh? Ya gusar da najasa amma ba ya tsarkake ba. Eh? A sai ka yi bayani me bambanci tsakanin gusar da najasa da tsarkakewa. To, wa in hasal al-inka'u bima dunaha wa in lam yahsul al-inka'u bi thalathatin yajibu an yazida. Yace aka ce guda uku, in kai uku wajen bai tsarkaku ba, bai tsabtatu ba, zaka kara ta huɗu ko ta biyar ko ta shida, ba lalle sai an yi wuturi din ba, ba lalle sai an tsaya uku ba. An fahimta abin da ke nufi kenan. Kuma in hasala al-inka'u ba'da thalathi bi shaf'in yustahabbu an yahtima bil wutri. Yace in kai uku bai ba ka sa huɗu yayi, to ana son ka kara biyar ya zama wutiri. Wala yajibu, ba wajibi ba ne. Lima ruya ana Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, saboda an rawaito daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man istajmara falyutir wa man la fala haraj. Wa man istajmara falyutir wa man la fala haraj, wanda bai yutiri ba babu laifi. وذهب بعض أهل العلم إلى أن الإنقاء إذا حصل بأقل من ثلاث جاز الاقتصار. Wasu malamai suka ce in duwatsu hoge guda biyu sun tsaftatar da wajen ya wadatar. Wa ihtujja bi hadha alhadith wa hadha inda al-akharin fi ma ba'da thalath bi dalili hadith Abi Huraira fi al-amr bil istinja'i bi thalath ahjar. Wa dhahaba ashabu ar-ra'yi ila anna al-istinja'a bil hajari istihbabun. Wai tsarki da hoge din istihbabi ne, ba lallai sai hoge ba. Wa qalu in kanat an-najasatu qadra ad-dirhami, wai suka ce in najasan karama ce ba mai yawa ba ce, fa sallama aha min ghairi istinja'in jaza, ya je sallah bai istinja'i bai, suka ce ya halatta. Wannan mazhabin yana da wahala ko? Wa in kanat akthara fala yajuzu hatta yaghsila bil ma'i. Qala al-imam radiyallahu anhu wa naha an-nabi sallallahu alaihi wasallam an al-istinja'i bir rawsi, manzo Allah ya hana ayi istinja'i da ar-raws, taroso kenan, war rimma da rudagaggen kashi, Dalilun ala anna al-istinja'a la yahtasu bil hajar. Ai wannan dalili ne da ke nuna cewa istin tsarki ne da hoge din ba lallai sai hoge ba. Duk wani abin da aka san zai tsarkakar da wajen ba cikin abubuwan da manzo Allah ya hana ba, in aka yi yayi. Akan haka da tishu yayi kenan ko bai ba? Da toton masara yayi ko bai ba? A'a, ba lallai ba ne a ce yayi ba. Eh? To bal yajuzu bi kulli ma yaqum karame. To ai an hana a yi da wani abu mai daraja. To gashi dai, bal yajuzu bi kulli ma yaqumu maqam al-hajari fil inqa'i, wa huwa kullu ma kana jamidan Tehran, abin da yake da ƙarfi kuma mai tsarki, qali'an ghayra muhtaramin, zai iya katse najasar, amma fa ba abin da za a girmama ba ne, kaman kashi, kaman fatar dabba. In aka cire fatan ba a jeme ba, to a lokacin ba za ka yi da fatan ba, don za a iya yin ganda da fatan. Ba haka ba ne ba? Mislul madari wal khashabi, madari kaman yambu kenan da aka yi da laka ya bushe, to wannan ba za a ɗauka a yi ba. Bulo da aka yi bulo na kasa, in aka ɗauko shi, in aka share wuri zai tsabtace waje? Ba zai yi ba, ba zai tsabtace waje ba. Wal khazaf, al khazaf huwa mastu'mila min at-tin, suna yin bulo suke na kasa. Wal khirak da tsumma wa nahwiha, wa la yajuzu bima yakunu najisan qiyasan ala ar-rawsi. Yace duk abin da yake najasa ne shi ma ba za a ɗauka ayi da shi ba. Wala yajuzu ma la yaqla'u kal amlas, to abin da yake da tsantsi kuma ba zai tsaftace, kaman ka ɗauki tangaran ka fatashin tangaran ka ɗauki kai, ya ce ba zai tsaftace wajen ba, sai dai kara dagula wajen. An fahimta? Kal amlas min al ashiya'i li'annahu yanshuru an-najasata wa la yaqla'uha. Wa la yajuzu bil azmi, ba za a yi da kashi ba, li'anna an-najisa minhu karrawsi والظاهر منه من معنى الطعام.
Mutum bai samu hogen ba.
Eh?
Mutum bai samu hogen ba sai dan kalli bango ya dangwala a cikin bango.
Ya me?
Haka ko mai filasta ko mai kawai.
Wani bango?
Bango haka ne mai filasta bara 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 ne.
A'a, ba bango da za ka iya yin haka sai dai kusurwan bango. Kamar wannan kusurwar. Ba an yi bango ana yin kusurwa ba? Eh, to wannan gefe ɗin, wurin tsini ɗin. Shi.
Bawali ba a bawali.
Eh? A bawali? Bawali kake nufi? To shi ma ga zai zo na shi insha Allah. قال أخبرنا أبو حامد أحمد بن محمد بن أحمد الأستاذ الطوسي قال أخبرنا أبو الحسن علي بن محمد الخفاف الهروي قال حدثنا لاحق ابن الحسين ابن عمران ابن أبي ورد ابن أبي الورد المقدسي قال أخبرنا أبو بكر محمد بن غيلان الخزاز السوسي قال حدثنا أبو هشام الرفاعي قال حدثنا حفص بن غياث عن داود ابن أبي هند عن الشعبي عن علقمة عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تستنجوا بالعظام. Kada a yi tsarki da hoge, a bar hoge a je a ɗauki kashi a yi. Wala bin rausi fa innahu zadu ikhwanikum min aljinni. Ai kasusuwa in ka ci nama ka cire kashin ka jefar, to abincin aljannu, musulman aljannu kenan. قال أبو عيسى: قد روى هذا الحديث إسماعيل بن إبراهيم وغيره عن داود ابن أبي هند عن الشعبي عن علقمة عن عبد الله أنه كان مع النبي صلى الله عليه وسلم ليلة الجن. Abdullahi dan Mas'ud ya kasance tare da manzon Allah daren da aka je aljannu suka musu aka isa musu da sako. Alhadith bi tulihi. Qala Shabi: inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce: wa la tastanju bir rawthi wala bil izami fa innahu zadu ikhwanikum min al jinni. Wa ka'anna riwayat Isma'ila asahu min riwayat al-Hafs ibn Ghiyath. قال رضي الله عنه: وفي معنى العظام جلد المذكات قبل الدباغ. Yace fatan dabban da aka yanka kafin a jeme, Za a yi amfani, ya zama abu mai daraja kenan, ba za a ɗauki a yi tsarki da shi ba. Wala yajuzu al-istinja'u bihi li'annahu ma'kulun min al-masmut, li'annahu ma'kulun min al-masmut. Wai ai in aka yanka dabban rago ko akuya ko menene, aka iya da fatar a gasa ya zama nama, ya zama abinci, to ya zama abu mai daraja kenan, shi yasa ba za a ɗauki a yi hoge ba. Amma dan mutum ya yi bauli, da akwai tishu ya tsarkake da shi yayi, ko ya shafa da bango yayi, duk abin da zai kase, duk abin da zai tsarkake wajen a lokacin yayi, in ba abin da aka hana ba ne. An fahimta? قال أخبرنا عبد الوهاب ابن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز ابن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم حا وحول السند. Wannan hadisi ya rawaito ta hanya guda biyu, sai ya ɗauko ya ɗauko, da ya je nan sai ya dire, sai ya tsaya, sai kuma ya sake komawa ya ɗauko sanadi ɗayan. Ƙwarewa ne cikin ilimin hadisi. Wayannan matsaloli ne masu wahala, ko ka ce za ka yi ba lallai ne ka iya ba, sai ka koya an koya maka. To shi yasa da ka fara karatu ɗaya, biyu, uku, sai ka shiga fada, sai a shiga hayaniya, sai a shiga mai abin da ke sa kenan ka zauna a natse ana yi abu ne ba abu ne mai sauƙi ba, ya fi komai wahala. Amma don hayaniya kowa zai iya, ba sai ka natsu ba ko. Wa hawwala sanad. قال وأخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا سفيان قال أخبرني هشام بن عروة قال أخبرني أبو وجزة عن عمارة بن خزيمة ابن ثابت عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في الاستنجاء ثلاثة أحجار ليس فيها رجيع. Hoge guda uku ba taroso a ciki. قال رضي الله عنه الرجيء قد يكون الروث كو سمي به لأنه رجع من حاله الأولى بعد أن كان طعاما إلى غيره. دا أبنشي ينزكم يا داو يا زمون أبو دبن. وقد يكون الحجر الذي استنجي به مرة ورجع إليه فاستنجى به. Sai ta yi da dutse, wannan dutse an ɗauki an hoge aka ajiye, kuma wani ya zo ya ɗauka kuma zai hoge da shi, sai aka hana. Aka yi hoge aka ajiye, kuma ka doke shi kuma ka yi hoge na jisa na.
Na farkon sai ya binne shi kenan.
Eh?
Wanda ya na farkon ne sai ya binne ya Sai ya binne shi ya
Sai me? Ya binne me? Zai jefar da shi. Hoge an yi ba jefar da shi ake, ma'ana in ya gama sai ya ɗumi wuri ya binne dutsen?
To malam, wani zai karya wani ya je wani ya
A wani ya zo ya ɗauka yana ganin najasa a ciki kuma ya ɗauka zai ma yadda ya taba. Wani zai yadda ya taba? Sai ka ce in aka jefar suka tattaru wajen, kuma ga iska ga rana, kuma suka ɗau lokaci, za su canza koko suna kan yadda suke. Eh? Hukuncin? Me kawo zancen gwanjo a nan? A wannan zancen hoge ake. Me ke tsarkake abu? Lallai sai ruwa ko kasa, turbaya. Ai turbaya tana da tsarki ai. Sai me? Ai mun yi zancen ruwa ko? Ruwa ne farko ai. Ummul bab kenan ko? Sai me? Sai rana. Mecece hujjan cewa rana na tsarkake abu? Mecece hujjan cewa iska na tsarkake abu?
Za ta busar da shi.
Eh?
Yau da gobe buga gurin sai.
Ai ba hujja kenan ka kawo ba. Hujja ne? Ba hujja ba ce.
Akramakallah, za ta busar da shi, kuma idan tana taƙa shi zai dinga haɗuwa da ragowar abubuwa, wannan abun da ya manna a
Duk ba zance azanci ake yi ba. Suka ce in an je aikin hajji za su yi ta bauri, yanzu ba, yanzu komai ya canza. Da yanda aikin hajji yake shekaru 50 baya, za je a yi bauli nan, ai duk fitsari ake yi. Suka ce in aka gama aikin hajji har a dawo ba ya ruwa ba, sai dai rana za ta busar da wajen, wajen kuma ya tsarkaka kenan.
Da rana da iska, duk abin da ya gusar da ai zatin abin da kalarsa da ɗoyinsa, shi kenan ya tsarkaka kenan. An fahimta? Ba haka ba ne ba? Kai sana'ar gwanjo kake yi ne? قال أخبرنا عمر بن عبد العزيز قال أخبرنا القاسم بن جعفر قال أخبرنا أبو عين اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا حيوة ابن شريح الحمصي قال حدثنا ابن عياش عن يحيى بن أبي عمرو السيباني عن عبد الله بن الديلمي عن عبد الله بن مسعود قال يتي قدم وفد الجن على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال توقر الجن سنجور من الله صلى الله عليه وسلم سيتي يزو سيتي يا محمد aljani shugabansu wanda suka wakilta ya je wurin manzon Allah ya gana da shi ya ce ya Muhammad innahu ummatuka an innaha ya Muhammad ka hana al'ummarka an yastanju bi azamin aw rawthatin aw humamatin, ka hana al'ummanka su daina hoge da gawayi ko taroso ko kashi, ka hana su ta yi. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala lana fiha rizqan. Qala fanaha annabi sallallahu alaihi wasallam. Aljanni ya ce ya manzo Allah ka hana su mana tsarki da gawayi da kashi da menene da menene, saboda Allah ya sa arzikin mu cikin wannan abin, suna ɗauka suna tsarkake abin nan da shi, kuma ai ba za mu iya abin nan ba ke. Yasa duk aljani da yake baka tsoro, abin da ka ci kayar kashin shi shine abincin su, da haka Allah ya kaddara musu. Sun fi kowa shan wahala, sun fi kowa rayuwarsu ba ta yi cikin duwatsu, shi cikin ramuka da wahala. Yasa suka samu suka makale ma dan adam cikin rayu, suna ganin rayuwa mai daɗi, ba sa son su rabu da wajen. Wal humamatu al fahamu, gawayi kenan. Wa ma uhrika min al khashabi wal izami wa nahwihima, abin da aka kona katako, in aka kona katako shi ya zama me? Shi ya zama gawayi, haka kashi. Faqad qila kulluha ta'amul jinni wal istinja'u biha manhiyun anhu, wa qila al murad minha al azmu al muhtarak. Aka ce kuma abin da aka hana shine kashi da aka kona, to sai zama gawayi, dama abincin su kenan ko. Wa qila an-nahyu anil istinja'i bil fahmi li'annahu rikhwun yatafattatu idha nalahu ghamzun wa yata'allaqu bil mahalli wa la yuqli'u al adha. Aka ce gawayi kuma kada yi kasa, ai ya riga ya zama ya rudaddage, in kasa ba zai tsakake waje ba kuma ya kara lalata waje kenan. Wa fi ma'anahu at-turab wa futatul madari, da duk abin da yake zai farfashe. Qawluhu wa an yastajiya ar-rajulu bi yaminihi, an hana mutum namiji yayi istinja'i da hannun dama. Wa yurwa annahu sallallahu alaihi wasallam naha an yastatiba ar-rajulu bi yaminihi, wal muradu min al-istitabati al-istinja'u, ma'ana ba zai tsarki da hannun dama ba. Yuqalu istataba ar-rajulu fa huwa mustatibun, wa ataba fa huwa mutibun, wa ma'ana at-tib ma'ahuna at-tahara, kada ya tsarki da hannun dama kenan. لأنه يطيب جسده مما عليه من الخبث والاستنجاء. فقال رضي الله عنه النهي عن الاستنجاء باليمين نهي أدبي. Wai cewa kar ka yi da hannun dama ɗin nan ladabtarwa aka yi, don akwai zai zo inda ba yadda za ka yi. In mutum ya yi fitsari zai tsarki da hogi, ya zai kama al'aurarsa da hannun hagu, ya ɗauko dutse da hannun mai ya yi mai, to ya yi da dama kenan. To ya za a yi? Wani suka ce ai sai ya zauna ya ɗauki kafafunsa duddugaginsa biyu ya kama ya guga ya yi meye da meye da menene. قال أخبرنا أبو عمر عبد الواحد ابن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام هو الدستوائي عن يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظم الله صلى الله عليه وسلم يتي إذا شرب أحدكم Fala yatanaffas fil ina'i, in ɗayanku zai sha ruwa a cikin ƙwarya, in ya saka baki sai dai sha, sai ya cire ya yi numfashi, amma yana sha yana huci kuma yana numfashi a cikin ruwan, ai ƙazanta kenan ko. Wa idza ata ahadukum al-khala'a, in ɗayanku ya je ya biya bukatarsa, fala ya massa zakarahu bi yaminihi, kada ya ɗauki hannun damansa ya taba azzakarinsa, wala ya tamassaha bi yaminihi, ma'ana kada ya ɗauki hannun damansa ya share abin nan ɗinsa. To yayi zai kenan. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن ابن أبي عمر عن عبد الوهاب الثقفي عن أيوب عن يحيى بن أبي كثير. وأبو قتادة اسمه الحارث ابن ربعي الأنصاري السلمي. قال أخبرنا عمر بن عبد العزيز قال أخبرنا القاسم ابن جعفر قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا أبو توبة الربيع بن نافع قال حدثنا عيسى بن يونس عن ابن أبي عروبة عن أبي معشر عن إبراهيم عن عائشة قالت: وكانت يد رسول الله صلى الله عليه وسلم يمنى لطهوره وطعامه. كانت تتي أي منذ الله صلى الله عليه وسلم هنوس ندامة لطهوره وطعامه، وكانت يده اليسرى لخلائه وما كان من أذى. معنى طهوره إن ذا أي duk abin da zaka ci abinci ne ko menene abu mai tsarki da hannun dama ake yi, duk abin da yake kazanta ne da hannun hagu ake yi. To she malamai suka ce asawaki me za ya za a ɗauki asawaki, tsafta ce ko kazanta? In tsafta ce sai kai da hannun dama, in kazanta ce sai kai da hannun hagu. Asawaki wani matsayi yake? Eh? Tsafta? Ya ya danganta?
Na farkon tashi da bacci ne na ƙazanta ne. Amma na lokacin da aka yi sallah ko za a na da wannan ko na tsafta ne.
Ainihin aikin, ainihin asawaki me yake yi?
Tsafta ce.
Tsaftacewa. Ina ma'anar tsaftacewa?
Kawar da
A a a a eh ko me?
kawar da ƙazanta.
A ka gani ko? Tsaftacewa ka kawar da me? To datti kenan, ya zama sai da hagu kenan. In kuma tsaftace sai a yi da dama. Ba haka ba ne ba? Ba abin da ba su bincika ba sun ajiye. Ba a tarbiyyantar da kai akan haka ba ne. Ka zauna karatu ba ƙaramin aiki ya fi komai wahala. Shi yasa abin da ya fi sauƙi in karanta ɗaya biyu shi ka tada hayaniya da rigima da cikici da mai kowa malami ne a wannan wajen. Amma a tarbiyyantar da mutane yana da wahala. Yana da wahala. Shi ka ɗaura zuciyarka, ka kai komai nesa saboda aiki kake. Manzon Allah da ya wannan aiki ya aka yi? Me ya gani? Duk wanda ya je raya addinin Allah ko da'awa me yake gani? Eh? Tashin hankali. Tashin hankali. Sai ka kau da kanka ba abin da kake nufi shine hanya kake tafiya. In kana tafiya karnuka kare zai haushi nan, wanda zai wannan, ka ƙyale shi sai kai tafiyanka haka kai ƙarshe kare na haushi. Amma wannan yayi ka juya nan, wannan yayi ka juya nan, kafin ka kai mana lokaci ya kure. Kuma baka isa ka hana kare haushi. Ba haka ba ne ba? Ko ka isa? Ba yadda za ka yi ba a ce ba a fada ba a yi ba. Kuna da saurin mantuwa ne ko? Kuna da saurin mantuwa kenan ko? Kuna tunawa? Shekara nawa? 20 wurin 95 kenan. Zancen sawi ko? Zancen sawi sai da hayaniya ta yi hayaniya ta yi hayaniya ko kowa ya zo ya tsit. Tsit kowa ya zo ya yi. Sai da ɗalibi zo yana kuka da ido. A zagi malamin ka kai shiru, na ce ni aka zaga kuma na ce ba komai shi me.
Sai me? Ce ba mu taba ganin haka ba. Na ce gashi za ku kun gani kuwa. Sai aka yi me? Wallahi da ikuka da hawaye, malam mu ba mu taba ganin a zagi malamin ka kai shiru. Na ce a'a ba ni aka zaga ba, na ce na yafe shi ne.
Aka hana aka hana ɗalibai su ce komai.
Eh? Ba to sai me? Eh? Sai haka ya towa ake. Wannan mafa akwai abin da ya faru ne ku ba ku sani ba, shi yasa. Fa in qila, to ya ce in an ce kad jama'a al hadithu shay'aini, hadisin ya hada abubuwa guda biyu. Ahaduhuma annahyu anil istinja'i bil yamin, na farko an ce kada ka yi tsarki da hannun damanka. Wasani annahyu an masu zakari bil yumna, kuma aka ce na biyu aka ce kada ka taba azzakarinka da hannun dama. Fa idza arada rajulu an yastanjiya min al bawli kaifa ya'malu, to in mutun na so yayi tsarkin yayi bawli to ya zai? Wala yumkinuhu illa bi irtikabi ahadihima, ya ce ba yadda zai yi sai an yi ɗaya. Li'annahu idza akhadha al-hajara bi shimalihi yahtaju an yamassa adh-dhakara bi yaminihi. In ya ɗauki hogen da hannu hagu to da me zai riƙe abin da zai share? Sai da dama. Wa idza akhadha al-hajara bi yaminihi kana mustanjiyan bil yamini. In ya ɗauki kuma dutsen da hannun dama to yana istinja'i da dama kenan. Qila as-sawabu fi hadha an ya'khudha adh-dhakara bi shimalihi fa yumirrahu ala jidarin aw mawdi'in nati'in min al-ardi, ko wani wuri da yake kasa ke ka goge, aw ala hajarin dakhmin la yazulu an makanihi, ko in akwai dutse wajen sai ka share da shi. Fa in addatu daruratu ila al-istinja'i bi hajarin saghirin, to in ya zamana dutsen da ke wajen dan kankani ne ba za ka iya, ya za ka yi? Qa'ada ala al-ardi, sai ka zauna a kasa. Fa amsaka al-hajara baina aqibaihi, sai ka ɗauki dutsen. Fa amarra al-udwa alaihi bi shimalihi. قال رضي الله عنه وإن تعذر عليه ذلك أخذ الحجر بيمينه وأمر العضو عليه بشماله من غير أن يحرك يمينه. Lokaci yayi?
Malamin ƙarshe da malam wanne ne?
Eh?
Ƙara radiyallahu anhu kawai. Wani malamin ne na ƙarshe na malam? Ba su ka. Muna maza habin wannan.
Ana koya ma ladabi ne, malamai girmama su ake. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.